أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko ina yi wa ‘yan uwa musulmi fatan alkhairi da samun dace duniya da lahira. A yau, alhamdulillahi, za mu fara karatu a cikin littafi na Arba'una Hadis na Imam Ruhullah Al-Khomeini Qaddasallahu Sirra, wanda a cikin wannan littafi ne Imam ya yi maganganu sosai wanda ya taɓo babi na akhlaq. Ba ya tsaya a nan ba ne kaɗai, ya tafi har zuwa abin da ya shafi aƙida, wato mutum ya san aƙidarsa, tarbiyyar ruhi da gyaran ruhi. Sannan Imam ya yi wani abu wanda ya zama ya sha bamban da sauran littattafai na akhlaq, wato wanda a wannan littafi za mu ga ko za mu ji yadda Imam yake magana da mutum wanda yake ya zam ya cire ƙauna, wato shi yana ganin cewa mutum kamar ya yi nisa wajen ashararanci ko saɓon Allah, har ya kai ga mutum ya ji cewa ya cire ƙauna da rahamar Ubangiji. Imam ya ce, a'a, ka zo ya kai wannan bawa mai daraja, zan faɗa maka yadda za ka magance wannan matsalar taka kuma ka gyara tsakaninka da Ubangiji. To Imam ya yi wannan. A wannan littafi Imam ya kawo yadda zuciya take ɗamfaruwa da al'amarin da ya shafi saɓo na Ubangiji da yadda take tasirantuwa. Sannan kuma Imam ba zai tsallaka wani babi ba sai ya kawo magani. Wato Imam ya yi wani ya biyo da wani uslubi na ga yadda cuta ke kama mutum, kuma sannan ga yadda za a magance ta. Allah ya ƙara wa ruhinsa rahama, ilahi ya rab. To insha Allah za mu fara da wani hadisi da ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wanda an karɓo daga Abi Abdullah Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, inda yake cewa annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha sariyatan, falamma raja'u qala: marhaban biqaumin qadaw al-jihad al-asghar wa baqiya alaihim al-jihad al-akbar. Faqila: ya rasul Allah, wama al-jihad al-akbar? Qala rasul Allah sallallahu alaihi wa alihi: huwa jihadun nafs. A nan wurin za mu ji yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da ya aiki wata runduna zuwa yaƙi, bayan sahabbai sun ji yaƙin nan sun dawo, wasu sun jigata an ji musu rauni, wasu sun dawo babu hannaye an sare, wasu ma sun yi shahada. Waɗanda suka dawo ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya tare su da wannan maraba na cewa marabanku ya ku waɗanda suka cika jihadi, wato tafiya a tafarkin Allah ƙarami, wato jihadi ƙarami. Mun dai san me ake nufi da jihadi. Wato wannan yaƙin da sahabbai suka je, sai yake siffanta shi da Cewa shine jihadi ƙarami a cikin jihadi. Yake ci gaba da faɗa musu cewa yanzu saura abin da ya saura a gare su shine mai jihadul akbar, wato jihadi mai girman gaske, jihadul akbar. Wato abin sai ba su mamaki, ya Rasulallah, yaya za a yi a ce mun ba da lokacinmu, mun ba da rayuwarmu, mun ba da jinainanmu gaba ɗaya, iyalanmu mun bar su amana a gare ka, duk soyayyar da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu da ranmu da komai namu, dukiyarmu mun sallama, mun tafi mu je mu ɗaukaka kalmar Allah, amma kuma ka kira wannan da suna ƙaramin jihadi, kuma ka ce saura akwai sauran wani jihadi shine babban jihadi. To ya Rasulallah, wanne ne babban jihadi? Shine manzon Allah ke ce musu shine yaƙi da nafsu. Wato mutum menene me jihadin nafs? Ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi nafsinka, wacce Allah ke magana a kanta cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Wato wannan nafsu ɗin dai wacce suna ganin cewa kamar ba wata aba ce. To manzon Allah sai tunatar da su domin kada aikin su ya zama ya tafi a banza. Wannan na ɗaya daga cikin rahama ta Ubangiji, wannan na ɗaya daga cikin rahama ta aiko manzanni. Kada bawa ya ga yayi wani aiki yana tsammanin wannan aikin nashi wani aiki ne, amma a cikin wannan aikin bai sanya ikhlasi ba. Na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɓata aiki, ka je ka yi yaƙi, ka sadaukar da rayuwarka, ka sadaukar da dukiyarka da 'yan uwanka da 'ya'yanka, amma ya zama baka sa ikhlasi ba. To ikhlasi kuma na daga cikin sai ka yi yaƙi da wannan nafsin, saboda ita wannan nafsin a koda yaushe Allah ya jarabce mu da ita, tana mai kiran mu zuwa ga me? Ga saɓon Ubangiji ne. To ba ƙaramin ne jihadi ne wanda ke da ƙoƙari da ɗamfaruwa da Ubangiji ne yake iya tasalludi koko yake iya rinjayar ita wannan nafsu ɗin. To wannan shine Imam ya fara da wannan hadisi ɗin wanda mai albarka, wanda yake tunatar da dukkanin wani mumini na farko da na ƙarshen zamani. To wasu sukan ce me ake nufi da sariya? Za mu ɗan faɗi me ake nufi da sariya, inda Imam ke cewa inna sariyata qut'atun min aljaysh. Wato sariya wata qut'a ne, wato wani yanki ne a cikin rundunar yaƙi. Yanki, wato idan akwai runduna runduna za a yi, akwai misali a ce akwai runduna runduna ta yaƙi, to sai a ce wani, kamar a ce wani yanki nasu da shugabansu, tunda akwai kwamandoji wanda kowane kwamanda ana bashi runduna, cewa to wannan wata runduna ce daga cikin rundunar yaƙi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka ce a kowace, a tsari nasu na can lokacin, ce kowace runduna tana da mazaje 400 ne. Wato duk mutum 400 sai zama cewa an ba su kwamanda guda ɗaya. To wannan shi ake cewa sariya. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi kai tsaye akan abin da ya shafi shi maudu'in namu. Shine Imam Khomeini, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa i'lam, ce to ka sani. Imam zai fara magana da shi mutum mai rauni. I'lam, to ka sani, annal insana ka'inun ajib, wato shi mutum wato wani samamme ne, wato abin al'ajabi. Wato menene abin al'ajabi ga halittar mutum da shi kansa mutum ɗin? Wato za mu ga cewa lahu, yake cewa lahu nash'atani, wato yana da nash'o'i guda biyu. Me nash'a? Wato yana nufin cewa yana da ɓangare guda biyu, rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Wato rayuwar da yake yi da jikinsa, badaninsa, wannan gangan jiki ɗin, sannan kuma da rayuwar da za a yi ta da ruhi.
Wato wannan shine nash'atani wa alimani, ya ƙara maimaitawa aliman, wato duniya da lahira. Ya ce nash'atun zahiriyatun mulkiyatun dunawiya, wato yake cewa nash'a ta zahiri ta duniya kenan, wadda ya ambata ta da cewa wahiya badanuhu, wato ita ce jikin ɗan adam. Wa nash'atun baɗiniyatun ghaibiyatun malakutiyatun, yake cewa da kuma nash'a wacce take baɗini, wato wacce kenan ne ta ruhi, wato take cewa ita wannan sariya ɗin ta baɗini wacce za ta kasance bayan ta jiki kenan, za ta kasance a ina? A wata duniya ɗin ta daban. Sai Imam yake ci gaba da cewa inna li nafs illa inna la nafsil insan allati hi wal malakut maqamat wa darajat qassamuha bi suratin amma ila sab'ati aqsamin haina. Wato a nan wuri Imam yana so ya ce ita nafsin, wannan nafsin ta mutum da manzan Allah ya siffanta ta da cewa ita ce wacce ake yi wa yaƙi, yaƙi na ne babban yaƙi bayan jihadi na, wato bayan ƙaramin jihadi kenan, wanda Imam ke so ya, ko in ce malaman irfani suka kasama ta, ko malaman irfani da na akhlaq suka kasama ta, wato sun sami mabambanta ra'ayi, wato waɗansu wanda suka kassama ta zuwa kisimi bakwai, wato ɓangarori guda bakwai. Wasu kuma suka kassama ta zuwa ɓangarori huɗu, kisimi na biyu kenan. Wasu kuma suka kassama ta a kasami uku, wato yanki yanki guda uku, a kaso na uku kenan. Wasu kuma suka kassama ta ne biyu, kismain, wato kisimi na huɗu. To amma a nan wurin za mu ga cewa wanda Imam ya ɗauka, ƙuddusallahu sirra, kismi ne guda bakwai, wanda yake cewa wali kulli min al-maqamat wa darajat junud rahmaniyya wa uqalaniya. Ya cewa wannan Imam ke cewa wannan nafsin, wace to kowane kismi yana da wasu makamomi, wato yana da wasu makami da darajoji na ne na junudin rahmaniya. Ya Allah, wato yana da ne wasu junud, wato sojoji da ake cewa junudin rahmaniya, wato sojoji na rahmaniya waɗanda suke me, waɗanda suke fisgo, wato jawo mutum, suke me, suke jawo wannan nafsi ɗin na wannan nafsin ta mutum. Tun saboda me? Ai sojoji ne waɗanda suke aiki a jikin mutum na ne na rahamaniya, wato na rahamar Ubangiji, suke jawo mutum, nafsin mutum kenan, na hawul malakutul a'ala, wato zuwa ga me? Malakutu wacce take a'ala ne, wacce take me? A'ala, wato suna kai shi zuwa ga wannan rahama din ta Ubangiji, wacce dama me Ubangiji ya halice mu ne domin mu taka wani matsayi. Waɗannan jarabawoyin da waɗansu musibu da suke samun mu, ba Ubangiji na yi mana su ba ne ba haka nan suddan ko dan wani abu, a'a, sai dai Ubangiji yana so mu kai ga wata kamala, mu cike wata kamala wacce yake buƙatar bawansa da ita. To waɗannan junudin rahman ɗin, bayan suna kiran ita wannan nafs ɗin, suna yaƙi, wato tunda aka ce aka abbara su da me, aka ambata su da cewa sojoji ne, wato kenan yaƙi za su riƙa yi, yaƙi za su riƙa yi da nafsin mutum, suna kiranta. Inda aka ce, wato misali yanzu a ce sojoji ne, sojoji kenan akwai wasu sojoji bayan su, akwai wasu sojoji. Za mu ce to tunda an ce waɗannan na rahamaniya ne, to kenan akwai na shaidaniya. To a tsakanin waɗannan sojojin za a riƙa muƙawama, za a riƙa yaƙi, wannan na ja, wannan na ja, wanda kuma wannan abin da kowanne ke so ya yi tasalluɗi kan shi shine ne nafsin mutum. To Wannan sojojin rahmaniya, amfaninsu a jikin mutum su ne suna kiran shi zuwa, suna ribata shi da duk wani ƙarfi nasu da duk wani iko nasu, suna ribata shi zuwa ga sa'ada. To a ɓangare kuma na biyu, suwaye? Wa junudu shaytaniya. Wato waɗannan junudu shaytaniya ɗin, menene aikinsu su kuma? Wato aikinsu akasin wancan aikin ne, wato aikinsu akasin aikin junudun rahamaniya ne. Su kuma me suke yi? Suna fisga, wato suna fisgar nafs ɗin mutum, wato nafs ɗin mutum, wato misali za mu iya cewa ruhi, saboda malamai sun yi maganganu akan menene bambancin nafsi da ruhi. Wato waɗansu sun ce nafsi da ruhi duk abu ɗaya ne, amma akwai bambanci. To amma insha Allah dai za mu ci gaba, wanda Imam zai bambanta mana su a nan karatunmu na gaba insha Allah. Wato waɗannan junud ɗin na shaiɗan, to tunda har aka samu junudin rahamaniya, to dole dama za a samu junudin shaitaniya. Wato wannan suna ja, wannan suna ja, wannan suna ja, wannan suna ja. Wato su kuma me suke yi? Wato suna kiran nafsin mutum zuwa ga me? Zuwa ga malakutu safli, wato malakutu safali, wato zuwa ga wani makami, zuwa ga wani bigire na ƙasa, na ƙasa, wato wanda bi aksi, wato saɓanin na sama kenan, wato malakutu safali. Wata da'uha lishiqa, wato tana kiran shi zuwa ga me? Shiqa'i. Menene shiqa'i? Yana nufin kiran shi zuwa ga saban Allah, tabarruji da duk wasu abubuwa nau'i na saban Ubangiji. Su waɗannan junudu shaidan din za su riƙa kiran wannan nafsu din da duk wasu kayan aiki da suka tanada na kiran ita nafsu din zuwa ga gare su din. Yace to wa hunaka da'iman jidal wa niza baina hazainil askariyaini. Ko da yaushe, ko da yaushe waɗannan junudan, ko da yaushe suna cikin menene? Jidal, wato ne kai komo, faɗa da niza da cece ku ce tsakanin su, kamar dai yadda ake ne tsakanin sojoji da sojoji. Wannan yana zan fi ƙarfi, na fi ƙarfinka, wannan yana na fi ƙarfinka. Haka ake ta kai komo a duk cikin me, kowa na son ya mallaki ita wannan nafsi ɗin ta mutum. Yace wal insan huwa sahatun harbihima. Wato shi kuma mutum, wannan mutum ɗin, shi mutum, nafsi ɗin mutum, wato shi ne fage na wannan yaƙi ɗin. A duk jikin mutum ake wannan gumurzu ɗin. Fa'iza taghallabat junudu rahman kana al-insan min ahli sa'ada war rahma. To a nan wurin sai Imam yake cewa idan junudun rahman, wato wannan sojoji na rahmaniya, suka yi galaba, to sai ya zama mutum za a ga shi ya zama cikin mutanen kirki, yana bauta wa Ubangiji iyakar iyawarsa da duk wasu suluki nashi. Za a ga lalle wannan mutumin, za a ce kai, wannan mutum mutumin kirki ne. Idan fa ga wannan mutumin ya zama mutumin kirki, ya zama yadda Allah ke so ba yadda yake so ba, to lalle ka tabbata cewa wannan mutumin sojojin rahamaniya sun yi galaba. Tabbata cewa sojojin rahamaniya sun yi galaba. Ya ce wani kharaɗa fi sulkil mala'ika, wato sai ya shiga cikin me? Hanya ta mala'iku. Wa hushira fi zumratil anbiya, sai kuma a tashe shi a cikin me? A cikin wani yanki, wato kuma ce zumra ko kuma a ce wani group. Ya ce to bayan ɗan adam ko mutum, sojojin rahmaniya sun yi nasara, sun karɓi wannan nafsi ɗin tashi, ya shiga, yanzu ya shiga cikin sahun mala'iku da anbiya da salihan bayi. Mutum zai tsinci kanshi a cikin rahama ta Ubangiji da kusanci da Ubangiji. Ce to ɓangare na shi na biyu, ya ce to wa amma idza taghallaba jundu shaytan wa ma'askar jahal.
Wa ma'askarul jahal. Wato amma fa idan junudu shaiɗan, wato rundunar shaiɗan ta yi galaba ta ƙwace wannan nafs ɗin, to daman abinda za a gani saɓanin wancan na junudu rahmaniya kenan. Yace to idan wannan junudu shaiɗan suka galaba suka kwaci wannan nafs ɗin, wato ya zama cewa wani kaman barek na jahal, na jahiliya sun ƙwace wannan, ya ce to kanal insana min ahli shiqa, sai ya zama insan, sai ya zama mutum, sai ya shiga cikin ahli shiqa, wato mutane waɗanda suke shaƙiyai, waɗanda suke ɗaukar zunubi ba komai ba, wanda suna aikata zunubi suna ganin cewa ai ba wani abu ba ne ba, wa iyaz billah. Wala ghadab, da fushi, sai su shiga cikin mi fushi, sai su shiga cikin, maimakon su shiga cikin rahama, sai su shiga cikin fushi nawa? Na Ubangiji. Wa hushira fi zumrati shayatin, wato sai su shiga cikin group, sai su shiga cikin gungu na shaitan, wal kuffar wal mahrumin. Wato sai wannan mutum din a gashi ya tsunduma cikin mutane waɗanda ba a san su da komai ba illa shaiɗananci da aikata sabo da dukkanin wani kaba'ir waɗanda suke ba masu kyau ba. Wa haisu anna hazihi al-awraq, to Imam yake cewa to a wannan yanayin waɗannan 'yan ƙananan waraƙoƙin da suke a gabanmu laysat muhallan littafsil wa shar, wato ba muhalli ba ne da za mu iya samun dama mi sharhi, mu faffasa wannan babi din da yake a ciki. Yace sai dai kadai za mu yi dan abin da ya ba mu ikon mu yi na abin da za mu iya insha Allah. Yake cewa washiru huna bi suratin ijmaliya, wato ina nuni a nan wurin da wata sura ijmaliya, wato a dunkule, ila maqamatin nafs, wato zuwa ga wasu makamomi na ita nafs din, wa aujahu sa'adatiha, wato da wasu fuskoki na inda take samun sa'ada, wa tasa'atiha, wato da kuma na ɓangare da take magana akan junudu shaitan, wa awdaha kayfiyatu majadatuha, mujahadatuha, wato sannan kuma zan yi bayani akan yadda suke jihadin su insha Allah. Wannan ne anan ne Imam ya kawo ƙarshe zuwa ga faɗin ita, zuwa ga bayani akan ita nafsi da kuma yadda sojojin rahmaniya da sojojin shaitan suke tataɓurza, suke yaƙi a tsakaninsu domin su mallaki wannan saha ta jikin mutum, ko in ce ita nafsin mutum ɗin insha Allah. A nan za mu ɗan takaita sai zuwa karatu na gaba. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala baiti a tayyibin tahirin.